Ku biyo ni mu dafa fried rice. Ina ba ku labarin wani ɗan iskan saurayi da na taɓa yi. Ina zaman zamana, ni I think birthday ina ne or something, wata ƙawata ta yi posting ina a status ɗinta. Ta yi posting ina, sai ya gani, sai ya ce mata ai yana so na. Waye mutu waye tashi, sai ta ce min alright, sai ta gaya min, I can remember vividly, ta gaya min, ta ce min da someone that likes me za ta bada number na ta bada. Na ce mata ba komai, ki bashi. Ta bashi. Da ta bashi, sai fara min magana ta WhatsApp, haka muka gaggaisa, kaza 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 kaza. Mind you, wannan da na cika, kar ku zo ku ce min na cika ruwa a cikin kaza, da shi zan soye, da shi zan tafasa rice ɗin also, ba zan sa wani adadin ruwa ba. Ina gaya muku. Ya fara min magana, yana tura min hoton shi, na ce, "Kai, are you smoking?" Ya ce min bai gane ba. Na ce, "Kana zuƙa ko kana busa wani abu ne?" Wai me na gani? Na ce na ga bakin ka yayi baƙi ƙirin kaman bayan tukunya. Sai ya ji haushi. Na ce, "A ni kawai tambaya nake, why are you offended?" The guy stopped talking to me sha. Fast forward, I think almost 3 months or 2 months, 'cause lokacin muna gida and then za mu koma school. Mun koma school, ni kuma na koma da wuri kenan saboda zan yi, mene ma ake cewa abun nan in baka yi first semester ba, yau zan yi summer course saboda ban yi first semester 100 level ba, so zan koma in yi first semester ina during summer kenan. Shi kuma at that time yana 200 level, ni kuma ina 100 level, zan shiga 200, shi kuma zai shiga 300 kenan. Na je school, na je ATM da ni da friend ita da daddare. Na je school, na je na sami, na je zan cire abun nan kuɗi a ATM. Sai wani ya tare ni, dan Allah yana son yin magana. Farko dai ina ta sha mai ƙanshi na irin babe mana. Hot babe in school. Can dai na ce mai ba komai, ce ba number na. Ina ba shi number na, ga muku sai ga sunana a wayan shi. Shi bai gane ni ba, ni ban gane shi ba. Sai ce min, oh, yana ma da number ina. Sai ce min, oh, how did he get my number? Ni ma yana faɗa number shi na rubuta, sai na ga ai ashe ni ma ina da number shi. Sai muka tuna, oh, kaza kaza. Shall we remember that we started talking and then we stopped talking. Ya dawo. Kullum gayen nan sai ce mun zai shigo school, 'cause ina zama a hostel, shi kuma yana zama a off. Zai shigo school, please, zai zo mu gaisa, kaza kaza kaza, wa mutum ya tashi. Na ce mai to shikenan, ba wani abu bane ba ai. In gaya muku, yaron nan ya zo kullum, sai ya zo gani na, sai ya zo da sweet, sai ya zo da sweet ɗin shi da su chewing gum, wasu ma sai wani sa'in even a cikin aljihun shi. Sai ranar ina hira da 'yan ɗakin mu, sai ce gayen nan kullum in zai zo sai ya zo da sweet, like abin na damuna. I don't even know why abin was daming me, but it was just daming me. Sai nake gaya the one of my friend was like, oh, I that was a reason. I was like, I had the reason that I was like, hey, wow, wow, I did not know. But like I still continued talking to the guy. Like most of the time sai ya zo school, sai ya same ni, and then mu zagaye school muna hira, that type of thing mana. Ranan sai nake, sai na friend ita mun je mu siya abinci da daddare. I think Maghrib ne ko Isha ma sha, it was night time. We went to buy food, ko we ordered food, but we went to collect it by the gate, 'cause a gate ake tsayawa, ba a shigowa da shi. Mun je muna dawowa, in gaya muku, sai ga bawan Allah da babe ɗin shi. Sai ga bawan Allah da babe ɗin shi. Na ce wow, na kalle shi, ya kalle ni, in gaya muku. Na wucewa ta hostel, shi ma na bar shi da babe ɗin shi a wajen, ban san ina za su je, dawowa suke ko ina ne. Ya sha kwalliya, ya sha kwalliya, in gaya muku, tas da ka gan shi ka san wannan wajen babe ɗin shi ya zo. Na ce to. Ina zuwa hostel na musu, na ce mai, "I saw you inside school." Gayen nan ya ce mun wallahi tallahi ba shi bane ba. Ya ce mun ba my friend. I was like, I know I am very sure that I am not hallucinating. I am very sure I am not tripping. Because na sani ne, ido na ba sa min ƙarya mana. Na ga friend ita ma ta ce min wallahi shi ne. Kaza kaza kaza. Na ce alright, ai ba wani abu bane ba. Nothing, nothing serious, nothing deep. Gaya muku. So muka ce sai na daina mai magana. I blocked him. Sai na daina mai magana. That was during summer. To mun koma hutu, mun dawo, I think first semester, 200 level. Na mind you, I blocked him. Duk wanda ya sani ya sani, I can block people. And it's not me, I'll block you. If I like, I'll block you, I'll block you, I'll block you. Ba abin da ya dame ni. Sha I blocked this guy. Ina gidan aunty ina, sai gashi ya kira ni da wata number. Ya san na yi blocking ɗin shi ne. What did he do to deserve me to block him? I said, "Ah, is it on my phone? I want to block you." Oh, like, if I don't want to block you, I'll unblock you. But I blocked you, so kaza kaza. Ya ci gaba da sai ya dawo, sai na zo, sai like ya fara deviating. Shi ai kaza, shi so na yake, he wants to marry me, yada yada. I was like, "Guy, you're just in 200 level. You're just in 200 level." Anyways, mun dawo school lokacin ni dai na gaji da shi. Na ce masu, na ce wa ƙawata ta taya ni yin ƙarya, ta ce mai shi I'm married. Gayan nan wai na ce mai wai I am married. Kun san me ya ce mun? Sai ya ce mun wai ai shi dama ya fi son ma matan aure. It shocked me. Guys, I was shocked. Ne ce, eh? Wai shi dama ya fi son matan aure. Na ce ni ban taɓa jin matan aure suna da ai wallahi ma ai eh ce to ba da ni ba, ba a kaina za a fara ba, ni da na ƙarya nake. And then a lokacin bayan na dawo daga summer ɗin nan, na zo na daina sa, na zo ina fara sa niqab. And I think tun da na fara sa niqab 200 level ɗin nan nawa, ban daina sa ba har sai da na graduate. Most people that know me in school, like, will not tell you ba san da niqab ina ba. Hey, na dawo na dai ƙyale shi, ya zo ya ci gaba da damu duk inda ya gani. Mind you, gashi department mu ɗaya, kawai levels ne ba ɗaya ba. Ya zo ya ci gaba da damu na, shi so na yake, yada yada. Na ce alright. Muka ci gaba kamar dating. Again, I found out that the guy had a girlfriend. I say okay. Ranar Friday na je bank, na dawo. Na kira guy, na ce mai yana gida? Ya ce mai no, ya je Friday mosque, amma da Allah in jira shi a gidan nasu. Mutanen Blue Roof. People that it happened to them, they know what happened. Ya ce mai to, zan jira shi. In gaya muku, na je gidansu. Da na je gidan sai na hau sama, mind you, off ne, sai na hau sama, sai na samu friends ina da na san, like acquaintances ina, friends ina da zan ce na sani haka. Na shiga na gaishe da su, na shiga ɗakin nan na gaishe da su, na shiga ɗakin nan dukkan su mata, wannan ɗakin su mata, wannan ma ɗakin su mata. Na shiga na gaishe kun dai san, kun gane dai sun san na zo hostel ɗin. Sai na sako, sai na zauna a baranda in su wajen staircase haka, to ɗan lungu ne haka. Sai ya dawo, to ya dawo ya zo ya zauna, muka fara magana. Shi sai ke ce mai na sai yana da budurwa kaza. Gaya nan gaya muka ce mai shi wallahi ƙarya ake mai, me ya mutuwa ya tashi. Sai kuma wai zai fara gaslighting ɗin, wai to daman cayi zai suna yake yi. Eh guys, aljanu na mashi. Kai, ni kaina ba zan ci muku ga abin da ya faru ba, but I was sure na fasa mai goshi. Da ƙyar ya ƙwace a hannuna, yana hawa sama wajen friends ina, kuma lokacin an fara yayyafi. Kawai sai na fita gidan da gudu. Ina fita kawai sai na tafiya ta, ban hau mashin ba, kawai sai na ci gaba da tafiya a kafa daga Blue Roof fa har gate ɗin school. Ya hau sama sai yake cewa wai 'yan ɗakin sama wai ai asma na ne ya tashi, saboda ka a ce na mai duka. Saboda ka a ce na mai duka, sai ya ce musu wai asma na ne ya tashi. Suka sauko da gudu, suka kira friends ina da suke hostel. Saboda ni dama hostel nake zama, kuma dama yawanci ba a cika ganin na ni kaɗai ba, kafin ma a ganin ni kaɗai yana da wahala. Ku dai takaita muku zance. Mutumin nan duk inda ya gani a cikin school, in ya ga na zo ta left, zai bi da right ɗin shi.
Tun daga ranar bai ƙara min magana ba. Kai, ashe dai baban shi ma ya zo ya san tantirin ɗin iska ne. Ina jin muna 400, muna 300 level, yana 400. Baban shi ya mai aure, ya sa kuma ya zo school da matan, ya kama musu gida.